Baqara. Idan mutum Allah ya taimake sa ya karanta suratul Baqara ko a waya ko wani abu, to masu aljanu ana son suna yawan mu'amala da shi, to wannan Allah zai kare su daga yawan sharrin aljan. Ko da gida ne ake karanta suratul Baqarati, in Allah da Allah zai kare mutanen gidan daga lamarin aljanu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama da albarkan Alqur'ani. Sannan abu na biyu, idan mutum suratul Baqara.
Suratul Bakara. Na'am.
Abu na biyu wanda yake mafi kima, mafi farko, shine rigakafin farko a lokacin da aka yi aure, lokacin da za a yi alaka tsakanin mata da miji, to matukan suna so dan da za su haifa ya fi ƙarfin aljani, suna karanta Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, addu'an nan dai da aka samo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma mata ta daina zama da janaba, rashin zama da janaba da zama da yawan tsarki, zama da tsarki a lokacin da aka samu aka huta, to a yi wanka na janaba, ya zama ba a zama da yawan janaba din, ma'ana mace tana zama ba tsarki, to wannan yana ba da dama wa shaidanu su kusance ta.
Na'am.
Sannan abu na uku shine abin da ya shafi kamar yawan sutura, kasancewa da sutura wanda yake da rufe jikin mutum, da rashin bayyana tsiraici na al'aura ko na gashi da makamantansu, da yawan tsayuwa a jikin madubi ana ijabi da kai, mutum ya tsaya a jikin madubi yayi minti 30 da sauransu irin wannan, to aljanu suna iya samun dama da makamantan wannan su tasirantu a jikin mutum. Sannan karanta suratu Fatihatul Kitabi, Fatiha da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu a bacci, idan mutum zai bacci ya karanta ya tofa sha ba jikinsa. Annabi na yin haka har sau uku in zai bacci. To mutum idan yana wannan, aljanu sukan nesance ka, duba da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Abu Musa al-Ash'ari da wasu hadisai wanda suka tabbatar da irin wannan kariya daga shedan ne, suratul Baqara, a Ayatul Kursi afwan, da Falaki da Nasi da Fatiha, mutum ya karanta ya shafa a jikinsa. Wasu suna kara da kulhuwa, mutum ya karanta ya shafa a jikinsa, to insha Allah zai tashi akan a sunna na manzo Allah da kuma lafiyarsa da cikin hankalinsa. To wayannan a taƙaice, da kwana da alola shi ma yana magani na aljanu, na hana mutum yana yin surutai da shauransu, ko yaro ne a masa alola in zai kwanta bacci da makamantansu. To wayannan abubuwa duka
Ok, shai ko yaro ne jinjiri za ka yi ka masa wannan alwala?
Ana iya yi a yi masa alola, ya zamo ya kwanta da alola, dan shafawa, ba wai a kwakwara wa mutum ruwa ba, dan shafa mutum ruwa ne haka, matukan kuma ba zai ja masa rashin lafiya ko zazzaɓi ba, wanda ya kai ruwa ya shafa jikinsa.
Masha. Mm.
Wanda amma in kuma jariri ne wanda shi dama ya zo, addu'a ake ana tofa masa a jiki, Fatiha da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu, yanda Annabi yayi umarni ana yi, to mutum zai iya tofa ma yaro kuma yaron ne ya kwanta lafiya.
Mm.
To wannan shine abubuwan da za mu faɗa rigakafi ne na aljanu, ya fi dukkanin wani abin da mutum zai tsaya ya zo yana dubawa da makamantansu. Wannan shine abin da muke fata. Sannan kuma kiyaye yawan abubuwa da ya shafi wajajen da ake tunanin akwai aljanu, kamar tsofin rijiyoyi, tsofin gidaddakin da ba a zama a cikinsu, shiga rami ko wani abu makamancin kogo da makamantansu, wanda manzo Allah ya faɗa a hadisi waje ne na aljanu, ko kuma irin ƙasusuwa wanda suke tsofin kashi da makamantansu, duk ana samun aljanu a jikinsu. Saka wannan shine abin da za mu faɗa.
Mm.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan ƴan uwa za su fahimci cewa gashi matsala muka tattauna, ba wai mun kai wani magana ba ne wanda yake na saɓani da makamantansu.
Haka ne.
Allah ya taimake mu.
Jama'a alkawarin da nima zai wa jama'a, maganan da shayi ta ƙarshe, shayi ya muna ta ƙarshe, tana da muhimmanci sosai, tana da amfani.
A nan za mu tsaya da cikin maudu'in mu. Na'am.
Insha Allah zan bi ta wurin in datse wurin mu ba shi suna maganin aljanai insha Allah, domin kaga ya zo ya mana karatu kuma ƙarshe she mana kyauta.
To Allah ya ba mu iko.
Kaga shai ya mana kyautan abin da she ka gaji ka samu abin da wala Allah kai kullum kana karanta Qur'ani amma baka san cewa magani ba ne, kaman kan da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam komai na cikin Qur'ani, komai na cikin Qur'ani.
Astaghfirullah. Gaskiya ne, Allah ya faɗa eh kullu shay'in sana
Kuma komi kana gani, wallahi musulmai muke da shi amma mun yi sake. Shi ka ji ana ce maka a wannan shirka ne kaka yi, a wannan kaza ne, wannan kaza ne. Ga jirgin sama, wallahi in ka je ka bincika ga wanda ya jirgin sama sosai, kaga tura sun zana maka bunsai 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 nan sun zana maka ne, amma in ka shigo cikin musulunci kaga sun ibn sai ibn larabci ne, sunan larabci ne. Musulmi shi ya fara yi a mota, a wasu ababa.
Ibn Sina.
Eh, tun musulmai ne. Kaga muna da shi, amma kaga da yake ta gunmu ba ta Larabawa fa. Wallahi tallahi jama'a, akwai lokacin da za mu zo da shayi ya mana program sosai kan mayu maita. Jama'a wallahi in ka je, in kana Turai, kada kake Turai, Zaka fuskanci abin da nake faɗa, ka san ba ƙarya nake faɗa ba. Akwai station musamman, wannan station na mayu ne. German na gani haka. Bi ma'ana akwai program da aka taɓa yi, wannan web program mayu. Amma su maitan su ba su cin juna. Suna gyara ƙasa ne, suna gyara gari ne.
Suna magani wa 'yan uwansu da shauransu.
Suna magani, mutum na proud, wallahi shayi na gina jama'a, mutum na proud ya sa kan television ya ce maka a shi maye ne. Kuma ana masa, kana gana ana masa interview da komi. Amma ni da kai kasan a Afirka aka ce maka maye koye yake saboda an kama shi kashe shi za yi saboda irin miyagun da yake yi, yana cin mutane da shi ne.
Dole a kashe shi. Yawwa, ketar da yake keta yake.
Yana cuta, yana cin mutane da shi ne. To amma ka gane, yau ga shehi ya nuna mana maganin kan da za mu ceci kanmu, ka cece duba hatta ɗanka jinjiri. Ya kamata maganar da shehi ya muna, abin da sa na ce zan datse wurin in zo in saka cewa maganin aljanu. Shehi ya ba mu abu kyauta, amma kuma shehi ya ɗan mana ɗaurowarsa kaɗan. Domin shehi ya kamata ya buɗe mana. Kaga a nan shehi ya gaya mana wai za ka yi wa ɗanka alwala, ko da jinjiri ne kai masa alwala ka kwanta. Yau uwa ita ta san ciwon yaro, uwa in ta ga yaro na kuka ta san cewa wannan kukan na kukan yunwa ne, amma kai uba baka sani ba. In yaro jinjiri yana kuka, uwa ta san cewa wannan kukan da yake yi, pampers ko kuma abin da na sa masa napkin ɗinsa ta jike, yayi kashi ko yayi boli, ta san irin kukan boli, ta san irin kukan yunwa. Uwa ta san kukan jinjiri in yayi, ta san kukan wannan ciwo ne. Uwa na iya yaro ya ta ce a wannan kukan da yake yi cikinsa ke ciwo, wannan kukan da yake kansa ke ciwo. Ai wannan ba wani abu ne, Allah kawai ya sa mata wannan ilhama a kanta. To malluma su ma Allah ya sa musu wani ilhama a kansu da in baka bi su da wayo da dabaru ba, wallahi ba za ka samu ba. Wallahi.
Ba komai sarki zaki, za mu yi magana.
Yasa wannan wayo da dabaru shi nake ma malam. Wannan wayo da dabaru shi nake ma malam. Malam ya kamata a buɗe muna. A gaya mana.
Allah ya taimake mu, za mu nemi lokacin da za mu yi magana makamancin wannan kamar yadda ka faɗa.
Na'am shek.
Kuma za mu tattauna akan matsalolin da ayoyin Alkur'ani da hadisi wanda zai zama kariya ga ɗan adam insha Allah.
Insha Allah. Mun gode maka malam.
Jazakumullahu khairan sarki zaki. Mun gode.
Mun gode maka malam. To malam ga hannun musamman.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri wa alhamdulillah rabbil
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi shek. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.